Assalamu alaikum a ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmuda Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban a wannan jerin gwanon karatuttuka da muka kira English Formula. Kuma wannan shine English Formula 9, wato English Formula 9 na tara kenan. Kuma a wannan English Formula 9 za mu yi dubi ne akan relationship questions. Wannan ba manta ba ci gaba ne akan English Formula 7. To wannan shine relationship questions, wato tambayoyi da suka shafi dangantakarka da wani ko dangantakarki da wani. Yadda zaki ba da amsoshi akan tambayoyin da suka shafi alaƙa ko dangantakarka da wani. To kuma kamar yadda muka tanade su, su ma wannan za mu nuna yadda suke. Kuma amfanin wannan tambayoyin shine ci gaba ne na English Formula 9, wato kayan aikin koyon turanci na English Formula 7, wato kayan aikin koyon turanci na English Formula 7, wanda amfaninsu shine za ki iya samun kanki, ma'ana za ku iya samun kanku a cikin yanayin da za a yi muku tambayoyi shigen waɗannan. To don haka sai ya zamanto ga kayan aiki domin ya zamanto ku iya ba da amsa. Kuma kar ku manta cewa shi babban mahimmancin koyon wannan yare da muke shine for communication purposes, wato dan dalilai na isar da saƙo ko karɓar saƙonni. Ma'ana kai amfani da yaren ka tura saƙo ko kai amfani da yaren ka karɓi saƙo. Ok, a gurguje za mu fara da question 1, wato tambaya ta farko. Aka ce, "Are you married?" Idan za a ce miki kina da aure ko kana da aure, za a ce ma, "Are you married?" Kana da aure? Are you married? Kina da aure? To sai ku ba da amsa. Kuma sai a yi reading ba mu amsa su. Are you married? Idan kana da aure za ka ce, "Yes, I am," ko "No, I'm not." Question ta biyu. Do you have a wife? Kana da mata? Do you have a wife? Kana da mata? Amsa. Misali nake bayarwa na amsa da kowa ya kamata ya kalla domin ya tanadi amsar da ya kamata ya ba mu mun shiga aji ranar Talata kenan. Do you have a wife? Kana da mata? Yes, I have a wife, ko kuma "Yes, I have," ko kuma "No, I don't have a wife," ko kuma "No, I don't." Number three, do you have a husband? Kina da miji? Do you have a husband? Kina da miji? Yes, I have a husband. Eh, ina da miji. Ko kuma "No, I don't have a husband." A'a, bani da miji. Number four, are you single? Are you single? A direct fassara ta Hausa, an ce "Are you single?" ana nufin baka da aure. Ma'ana kai gwauro ne, kai baka da aure? Yes, I am single. Eh, bani da aure. Ko kuma "No, I'm not single." A'a, ni ba mara aure ba ne, ba wanda ba shi da aure ba ne. Number five, do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? Kana da budurwa? No, I don't have a girlfriend. A'a, ba ni da budurwa. Ko kuma "Yes, I have a girlfriend." Eh, ina da budurwa. Number six, do you have a boyfriend? Kina da saurayi? Do you have a boyfriend? Kina da saurayi? Yes, I have a boyfriend. Eh, ina da saurayi. No, I don't have a boyfriend. A'a, bani da saurayi.
Question number 7. Are you divorced? Are you divorced? Are you divorced? Tana nufin aurenki ya mutu ko aurenka ya mutu? Ma'ana a Hausa kai tsaye direct fassara kenan, amma a Hausa "Are you divorced?" tana nufin ke bazawara ce ko kai bazawari ne? Are you divorced? Ke bazawara ce? Yes, I am. Ko kuma yes, I am divorced. Eh, ni bazawara ce. Ko kuma no, I'm not divorced. A'a, ni ba bazawara ba ce. Number 8. Do you have children? Kina da ‘ya'ya? Do you have children? Kana da ‘ya'ya? Kana da ‘ya'ya? Ko kana da yara? Who? Waɗanne? To in kina da yara ko kana da yara, sai ka faɗa mana wanne. Misali, namiji ne, mace ce, ma'ana son ne, daughter ce, da duk abin da ya kamata ka faɗa. Do you have siblings? Do you have siblings? Kina da ‘yan uwa? In an ce ‘yan uwa, wanda iyayenku ɗaya, ko uba ko uwa ko uwa da uba. Do you have siblings? Kina da ‘yan uwa ko kana da ‘yan uwa? Who? Su wanne ne? Ma'ana ya, ƙanwa da sauransu. Do you have relatives? Do you have relatives? Kina da dangi? In an ce dangi, ana nufin waɗanda iyayen, ma'ana kawunnanka ko kawunnanki, gwaggwanninki da innoninki da abokan wasanninki da abokan wasanninka, ‘ya'yan cousins kenan, ‘ya'yan ƴan uwan mahaifanka da kakanninka da jikokinka, duk sun shiga cikin relatives, wato dangi. To who? To saboda haka idan kana da su, za mu ma tambaya aji, sai ka gaya mana wanne ne a ciki kake da su. To amsa za ka iya cewa yes, I have relatives, ko I do have relatives, ko kuma I don't have relatives, ko I don't have, I don't have, I don't, ba ni da su. I have, yes, I have relatives. Eh, ina da dangi. No, I don't have relatives. A'a, ba ni da dangi. Idan kana da su, who? Waɗanne ne? Za ku ambace su mun zo practical aji. To a gurguje, idan wanda akwai wanda yake da amsa tambaya yayi kafin mu ci gaba, kafin mu rufe kenan. Idan kun babu tambaya, to provide the answers before the class. Ku tanadi waɗannan amsoshin. Ina kira ga ɗaliban wannan sashi shine kowa ya samu takarda ya rubuta amsoshin waɗannan tambayoyin nasa, ya yi ready da su kafin a shiga aji, ta yadda yayin da aka yi masa tambaya zai riƙa kallon wannan tambayoyin ne da amsoshin da ya tanada a aji a hannunsa, ya riƙa ba mu amsa. In ba haka ba, ba daidai ba ne mutum ya riƙa shigowa aji bai shirya ba kuma a yi masa tambaya kamar ya ga mun kunyata shi. Mu kuma ba kunyata shi muka yi ba, tunda mun riga mun tura karatun a bidiyo ya kuma bi, kuma mun kwatanta yadda za a yi kafin a shiga aji. To kun ga idan mutum bai dage ya yi ba, to daga ɓangaren sa ne kenan laifin rashin iyawa, ba daga ɓangaren mu ba ne. Kuma abin nan gashi kaɗan ne, daga mutum ya bi a gurguje zai iya practical kafin a shiga aji, sai dai kawai daga an shigo aji sar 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 sai ba mu amsa. To da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her And often in her, someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.